So jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka faɗa a wannan bidiyon, za mu yi bayani akan me yasa ake trading na forex, sannan kuma me ya mai da forex so special haka wanda kowa yana bukatan, kowa kuma yana son ya shiga kasuwan forex trading. Za mu yi bayani akai a wannan bidiyon, sannan kuma za mu yi bayani akan su waye ya kamata ko su waye suke trading na forex trading, su waye suke kasuwancin forex da dai sauransu. Duk za mu yi bayani akai a taƙaice a cikin wannan bidiyon. So amma kafin mu fara, bari mu je mu saurara wa intro da kuma me mu karanta disclaimer kamar yadda muka saba. Idan mun dawo sai mu ɗora. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka faɗa, za mu yi bayani akan mene dalilin da yasa ake trading na forex, sannan kuma su waye kamata su yi trading forex. So daga farko dai bari mu fara akan su waye ne suke trade na forex ko su waye suke ya kamata su yi trading forex. Mutanen da ya kamata su yi trading forex ko kuma mutanen da suke trading forex, a cikinsu akwai bankers. Bankers suna iya trading forex, maza, mata da tsohon ma'aikata, like ma'aikata wanda sun yi retired kenan, suna trading na forex, 'yan kasuwa wanda suna kasuwancin su. So a taƙaice dai zan iya ce kowa da kowa zai iya trade na forex, don forex bare hana ka yin komai da kake yi ba kuma. No, sai in kai ka zaɓa, lokacin da kai ka zaɓa ka zama kai completely gaba ɗaya kai abun da zaka na yi, zaka yi concentrating akan forex trading. Amma apart from that, in har kai baka zaɓi haka ba, forex trading bare hana ka yin komai ba. Duk abin da kake so zaka iya yi kuma ka yi trading ɗinka. Kamar ni personally da kuke gani, ni ma'aikaci ne, ina aiki. Amma kuma don kun ga video, photo na kasa, za ku gani cewa okay, wannan ina wurin aiki ne. So baya hana yin aiki kuma ina trading. So forex trading baya hana mutum komai. Duk abin da kake so za ka yi kuma ka yi forex trading, sai in kamar yadda na faɗa kai ka zaɓa ka yi concentrating akan forex trading. Shine mutanen da ya kamata kenan, ko kuwa mutum yana so ya forex trading, su ne kowa da kowa. A taƙaice dai kowa da kowa zai iya yi, ba a zaɓa cewa a'a, sai wannan sai wannan ba. Magana na gaba shine me yasa mutane suke son forex trading, me yasa, me ya mai da forex trading so famous wanda kowa yana so ya yi, sannan kuma me yasa like kowa yana rushing saboda ya koyi forex trading. So a taƙaice dai abubuwan da ya kamata ko kuwa abubuwan da suke sawa mutane suke son forex trading, ko kuwa abin da ya mai da forex trading so famous haka shine, a ɗaya daga ciki na farko shine 90% na mutane ko kuma 99% na mutane ko traders wanda muka sani yanzu suke trading, ko wanda yake so ya fara trading, number one farko idan ka tambaye shi zai ce maka me yana so ne saboda yana forex trading saboda ya samu kuɗi. So yana fara, mostly mutane suna yi don saboda su samu kuɗi ne. Shine number one dalilin da ya sa mutane suke forex trading. So wannan kowa da kowa, wanda yake ciki da kuma wanda me yake so ya koya. Na biyu shine abin da ya sa mutane kuma suke son forex shine, abu na biyu, saboda forex baya bacci. Like kowane lokaci kasuwan a buɗe. Bara a ce okay, wannan lokacin an rufe kasuwa ko wannan lokacin kasuwa ta kula, a'a, bara ka iya shiga ba. No, shi kowane lokacin da ka shirya, da daddare, da rana, da yamma, da safe, duk lokacin da ka shirya kake so ka yi trade is open, za ka iya zuwa ka yi trade ɗinka. So ɗaya daga cikin biyu daga cikin me dalilin da ya sa mutane suke son forex trading. Na uku, akwai abin da muke kira a cikin forex trading long and short. Za mu zo mu yi bayani akan long and short, menene long, menene short. Amma a taƙaice bari in yi a nan kaɗan saboda mu gane me ake nufi. Long shine forex trading. A forex trading idan an ce long shine kamar kana sayan abu, buy kenan. In an ce short kamar kana sayarwa, that's sell. So a forex trading, abin da ya sa mutane har yanzu suke son forex trading, abin da ya mai da shi so famous, ba lallai kawai sai in ka siya abu ko sai in kana sayan abu ne zaka samu riba ba. Shi a forex in kana saya zaka samu riba, in kana sayarwa ma zaka samu riba, based on yanda analysis naka ya gaya ma. Kamar ka ce okay, kana da dollar ne, ko ba haka ba? So kana da dollar, sai ka ji cewa euro zai hau, sai ka yi using euro ka, sai ka me, za ka sayar da dollar sai ka sayi euro.
Ko ba haka bane? So in ka fara sayan euro, the more euro yana hawa, kai zaka samu riba. So the same thing, in ka ji wannan zai faɗi, zaka sayar da wancan. So kana sayar da wancan, kana against wannan ne. So in kana sayar da wannan, kana sayan wannan, so shi ma zaka samu riba. So shi yasa aka ce long and short. So ɗaya daga cikin abin da ya making forex trading so famous. So na hudu kuma shine low transaction fees, like kamar caji kenan. Kamar yadda muka sani, idan mun je banki ko mun je POS, ka je tura kuɗi ko ka je cire kuɗi, akwai cajin da ake karɓa. Wani lokaci a ce 100, 200, zuwa har zuwa 1000, har zuwa 10,000 ana karɓan charges. So a forex trading wannan charges ɗin kaɗan ne, wani abu kaɗan ne kawai, baya wuce ₦1, wani lokaci ₦2, wani lokaci ma baya kai ₦1 ɗin. Low transaction fees, ba wani magana a'a za a cire kuɗi da yawa so za a yi cajin naka sosai. No, yana da low transaction fees. Shine ɗaya, shi ma ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mai mutane suke son forex trading. Na biyar nashi kuma shine abun da ya sa mutane suke son forex trading, akwai wani abun da muke kira leverage. So leverage za mu zo mu yi bayani a kai a video na gaba. So amma za mu yi video musamman don su, amma bari in mana magana a nan akan leverage. Leverage shine kamar za ka yi, kana so ka yi kasuwanci ne. So kana so ka yi kasuwanci, sai mutum ya baka wani kuɗi, ko kuwa ya ce, "Ok, ga wannan kuɗin, ka je ka yi supporting kanka. In ka yi supporting kanka, duk riban da ka samu wannan naka ne." Saboda kasu abin da za ka yi ɗin ya zama ka faɗaɗa abun kenan. Maybe kuɗin ka ɗin ba mai girma bane wanda zai iya maka wannan kasuwancin da kake so ka shiga. Sai wani ya ce, "Ok, gashi, ka kara ma kanka karfi." So shine abin da muke nufi a like yanda zan iya explaining leverage yanzu. So a bidiyon gaba za mu yi bayani a kai shi ma. So abu na shida kuma shine high liquidity. Zan ce high liquidity, mene high liquidity? Yanda zan iya mana explaining na high liquidity shine kamar yawan kuɗin da yake circulating. Kamar a bidiyon baya mun yi bayani akan cewa forex trading shine kasuwa mafi girma na duk duniya gaba ɗaya. Ba kasuwan da ya fi forex trading. Saboda me yasa? Kowane rana, kamar yadda na ce, ana kasuwancin kamar kuɗin da yake ake juyawa a forex trading kimanin miliyan trillion dala 5, ko ba haka ba, dala 5 da wani abu. So wannan shine liquidity din, yawan kuɗin da yake cikin kasuwan shine yake sa mutane suke son abin. Saboda me yasa? Kamar ka je kasuwa ne a ce ma, "Kai, kasuwan nan yau fa akwai kuɗi a kasuwan." That means mutane suna sayan abu kuma mutane suna sayar da abu. So idan akwai siyar da sayarwa, that means akwai riba ko? So abin da ya mayar da shi ɗaya daga cikin abin da ya sa forex very famous ɗin shine wannan high liquidity. Akwai kuɗi sosai, akwai kuɗi a ciki wanda zai yi holding. Ko nawa ka zo da shi za ka samu a ciki, ko nawa kuma ka zo da shi bara kuɗin da duk ko nawa ka zo ka samu za ka samu. So that's liquidity da muke magana. Akwai kuɗi, akwai kuɗi sosai a ciki wanda zai holding kowane irin position. That's number six kenan. Number seven sai accessibility. Zan ce accessibility, samun shiga, ko ba haka bane? So kowane lokaci kowa yana da daman shigan wannan forex trading, is accessible kowane lokaci kuma ma kowa. Bara a ce, "Ok, wannan bare yi ba," ko wancan don ita mace bara ta yi ba, ko wannan dan yayi karami, ko wannan dan gurgu ne, ko wannan. No, is accessible kowane lokaci. Accessibility na shi is available, ba wanda ya restricting, ba wanda ya hana, ko ba wanda zai kulle, ko ba haka bane? To ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa forex trading is very famous. Na takwas, ko? Yes, na takwas shine flexibility da kuma zan ce, okay, ina kiransu FF ne, flexibility da kuma freedom. Flexibility shine za ka iya yin trade naka, za ka iya yin trade naka, ba lalle sai ka zauna a wurin ka tsaya haka kana jira ba. Za ka iya placing trade the more kana samun wayanka ka yi placing trade. Za ka iya tafiya ka je ka wani aikinka. Kamar yadda na gaya muku, bare hana ka yin wani aiki ba, is flexible. Za ka iya yin shi kowane lokaci, kuma za ka iya kashe da in kai placing trade, za ka iya kashe datan ka, ka je ka ci gaba da wani aikin ka. Duk lokacin da ka dawo ka zo ka duba, za ka yi setup naka mai kyau. Akwai stop loss, za mu zo mu yi bayani akai, da su take profit da dai sauransu duka. In ka seta, za ka kashe wayan kamar in kana so ka je ka ci gaba da wani abun ka. So it's very flexible. Sannan kuma is free, freedom. Ba wanda zai ce ma, "Ok, lalle lalle yanzu sai ka yi, lalle lalle yanzu sai ka yi wannan." Babu wanda zai kuma hana ka, ba wanda kuma zai saka dole. Is free, duk lokacin da ka ga dama ka yi, duk lokacin da ka ga dama kar ka yi.
Ba wanda zai maka magana a kai. Lastly, abin da zan iya magana a kai shine akan dalilin da ya sa forex ya zama very famous shine decentralization. Decentralization in the sense that ba wanda yake juya ta. Ba wai kamfani a hannun mutum ɗaya bane wanda in ya so yau zai kulle, ko kuwa in ka sa kuɗinka ya ce kuɗinka bai no. Wannan abu ne wanda mutane da yawa suke ciki, to ba mutum ɗaya bane, is decentralized, ba wanda yake juya. Za mu zo mu yi magana akan decentralization an zo mun zo blockchain. Video mu na wannan namu series da zamu yi akan blockchain, zamu zo mu yi magana akan decentralization, zamu yi bayani sosai akai. So amma a nan ɗin shine in an ce decentralized, wani abun da ba mutum bane yake controlling. So forex is decentralized, ba wanda yake controlling saboda mutane da yawa ne a ciki. So a taƙaice dai su ne dalilan da ya sa mutane suke son forex trading. So kar ku manta ku subscribing a mai na YouTube channel ɗin, saboda in mun kawo video, subscribing da zamu yi za ku yi ɗin shine zai ba mu ƙarfin gwiwa ma algorithm da kuma algorithm namu, saboda mu dinga samun mu dinga ɗora video a kullum a kullum. So kuma kar ku manta, kada ku tsallake wannan bidiyon, ku bi shi ɗaya bayan ɗaya don za ku samu content masu kyau kyau a ciki, sannan kuma wanda zai muku amfani sosai. So daga nan ina ce muku sai mun haɗu a video na gaba. A video na gaba za mu yi bayani akan ya ake forex trading. So za mu fara shiga asalin video ɗin. So ya za ka yi, za mu yi bayani akan, a video na gaba za mu yi magana akan ya ake forex trading, sannan kuma me ake buƙata, abubuwan da kuke buƙata saboda ku fara forex trading. So a video na gaba shine abubuwan da za mu yi magana a kai. So sai mun haɗu a video na gaba. Mun gode sosai.